Atiku shine the most powerful vice president that Nigeria has ever experienced. Tun da ake Nigeria ba taɓa yin wani vice president wanda yake da power irin Atiku ba, ba taɓa yi ba. A ba arewacin Najeriya, tsakaninku da Allah, me mana? Ni duk ai tambaya ɗaya kawai nake. Atiku, Atiku, zan ce nuna min aikinsa guda ɗaya. Ka yi haƙuri, ra'ayina ne nake faɗa, ba wai ina faɗa don in ci mutunci ko, wallahi babu. Kawai abin da na gamsu da shi ne. Zai iya yiwa kafi ni hujja, kana da dalilai, nuna min dalilan me yayi. Musamman mu yankin North East, muna cikin North East ne. Aikinsa ƙwaya ɗaya, wani na tambaye shi ya ce kamfanin Faro. Tsakaninka da Allah, kamfanin Faro, Faro ma tukunna a 'yan Najeriya, in ka kasa mutum kashi 100 a Najeriya, 99 duk ba ruwan Faro suke sha ba, wasu ma ruwa daga rijiya suke sha. Da wannan za a auna mutum? Ba da haka ake auna mutum ba. Amma ni ɗan takarar da na gamsu da shi, nake ganin cewa watakila wannan ɗan takarar in ka tambaye ni zan iya ce maka yayi kaza, yayi kaza. A cikin mutanenmu, mutane nawa Atiku ya gina? Tsakani da Allah, ba faɗa bane, ba faɗa bane, ra'ayi ne. Mutane nawa ya gina? Atiku ya gina mutane nawa? Ya gina mutane nawa? Sai dai a tashi a ce a shi ba dan arewacin Najeriya bane. Arewacin Najeriya, har yanzu ana irin wannan ƙauyancin a siyasa? Har yanzu ana irin wannan ƙauyancin a siyasa? Wane ba dan arewacin Najeriya bane? An shige haka, an shige haka, an shige haka. Kai siyasa ta wayewa, kai siyasa ta dalili. Wane ya taɓa riƙe mukami kaza a guri kaza, da ya riƙe mukami kaza, ya riƙe vice president, me yayi? Ina aikinsa? Ka nuna mana kawai, ka nuna mana aiki tsakani da Allah, in mun gani mu zaɓe shi. A wane yayi gwamna a Lagos, kamar Tinubu yayi gwamna a Lagos, nuna mana aikinsa. Wannan kan za ka yi, za a yi ta irga maka, za ka ga ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, za a yi ta irga maka. Magana ce ta gaskiya fa, ba wai muna faɗa don mu takura wa wani ko mu ce ga, a'a, kawai ra'ayi ne, siyasa ra'ayi, ra'ayi, ba faɗa, ba gaba, ba zagi, ba cin mutunci, ba ɗaukan abu, ba ɗaukan misali makami ka yaƙi ɗan uwanka. Manzo Allah ya ce duk wanda ya yaƙi ɗan uwansa akan abin da ba addini ba har ta kai ya kashe shi, da kai da wanda ka kashe din, in dai ba da haƙƙi ka kashe shi ba, manzo Allah ya ce dukan ku ƴan wuta ne. Amma ni barin gaya maka gaskiya, ni a fahimta ta da kuma abin da Allah ya nuna min, ya bayyana min, in ka ce a cikin gwamnoni, zan nuna maka yaran Tinubu yan arewa. A cikin sarakunan arewa zan nuna maka yaransa, sarakunan arewa. A cikin masu kuɗin arewa zan nuna maka. A cikin Senate, a cikin reps, duka ya gina mutane, yana nan, wannan suna nan. Ba wani ba kamfen bane, abin da na gamsu da shi ne kawai nake faɗa. Abin da na gamsu da shi ne. Ni kuma na yi ta tunani kar ka fito ka faɗi wannan, wani ya ce a kana kamfen, kana kaza. To in faɗi zuciyata dai, in furtar da damiri na, in fitar da damiri na. Ga wani dan uwa nan, ko in ce wata yar uwa, yar gidan Imam Ali, ta ce Kwankwasa fa, Kwankwasa yayi aiki ƙwarai da gaske. Kuma da na san Kwankwasa zai iya kai labari, to ba laifi sai a ce a yi Kwankwasa. Amma kuma matsalan ba wai ina cewa wannan abu ne na Allah, abu ne na Allah. DP mutum me kai? Saboda me? Yanzu idan kun gangaro ƙasa za ku samu a nan jihar Bauchi. Ku yi haƙuri, musamman 'yan Kanawa, yau za mu ba ku wani assignment kuma za ku je ku duba ku gani haka ne.